Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Binta Esero, ga takaitattun labaran Afirka. Bari mu fara a Senegal, inda ƙasar ta ba da rahoton samun ɓullar cutar coronavirus na farko a ranar Litinin. A Najeriya, gwamnan jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya ya sanar a ranar Litinin cewa mutane 50 suka mutu bayan harin da wasu gungun mutane ɗauke da makamai suka kai a wani ƙauye. Bari mu leƙa Afirka ta Kudu, inda ofishin ƙididdiga ya ba da sanarwar yau Talata cewa ƙasar ta fada cikin koma bayan tattalin arziki a cikin watanni 3 ƙarshen shekarar 2019. Daga ƙarshe, a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo an fara bincike kan zargin albuzarancin da ke da nasaba da shirin gyara kayayyakin ƙasar. Labaran Afirka kenan, sai kuma idan Allah ya sake haɗa mu.